Akwai maganar da na faɗi jiya jiyan nan na faɗe ta, kuma na kwana biyu ina faɗi, amma mutane suna mamaki, sai Allah ya taimake mu wani ya ba da shaida. Na ce duk miyagun hadisan nan masu ƙazanta, akwai hadisan da su malaman ba sa fassara maku, in sun zo wucewa suke yi, saboda in dai za a karanta maka kana da hankali, wallahi sai kun tashi kun watse.
Gaskiya ne.
Ha. To ina faɗin wannan magana, wasu suna ganin ya za a yi a ce ana ɓoye hadisi, ai duk hadisi bai kamata a ɓoye shi ba, ko kuma ma sharri nike musu ba sa ɓoyewa. Kawai sai wani mutum ya zo ya fasa kwai. Shi dattijon ya burge ni, bari ka ji Alaramma cewa ya ce hadisan nan manyan malaman nan da suka gabata duk suna karanta su, ya ce amma wucewa ake ba a fassarawa. Yake jawo hankalin Ahlus sunna yana cewa ku daina karanta waɗannan hadisa, a fassara su, a riƙa yin shiru in an zo a wuce. Ku saurara ku ji.
Duk wannan issue din na hadisin Ummu Haramu, na hadisin alfitsari a tsaye, na hadisin iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai Ahlus sunna suna da hankali ya kamata su daina tattauna su ma. Wayannan ba su ne sunna ba, ba su ne ɗariƙa ba. Sunna daban, ɗariƙa daban. Ku zo ku tattauna menene addini, menene sunna, meye ɗariƙa. In har na mutu na je wajen Allah ba tambaye ni wannan ukun ba, ban san su ba, na ce ba ruwana da su, za a ce ba zan shiga aljanna ba? To me za su ƙara mun, me za su raga mu? Illa dai kawai in yi ta bayanin su, a ɗauke su, a yi propaganda da su, a yaƙi a jahilai da suke so su fahimci addini. Ake karanta ba duk malamai fa su Abubakar Gumi, su Dr. Ahmad Bamba, su hadisi sun karanta. Dr. Ahmad Bamba wasu hadisan ku je ku duba kasa ɗinsa yanzu da ya zo bai ma fassara ba, a larabcin ya wuce, ya san me yake, bai fassara ba.
To yanzu saboda Allah dama a addinin musulunci akwai wani abu na munafurci wanda ake ɓoyewa wanda ba a so a faɗi?
Baiwa.
Eh?
A'a.
Kuma yanzu fa zamani ne, idan ma ka ƙi fassarawa fa zamani ne waɗanda ba musulmi ba ma za su ɗauko littattafan su bi ta hanyoyin zamani su yi bincike su ga me a ciki.
Ƙwarai ko.
Me yasa ka ƙi fassarawa? Ina fata an gane.
Tabbas.
Kenan yanzu a lura duk abin da ka sani ba abin da Allah ya ce a ɓoye a addinin musulunci, ca ya fasda bi ma tumar.
Ƙwarai ko.
Ka tsage duk abin da ka sani. To shi yanzu wanda ya yi littahi, duk hadisin da ka ga ya rubuta dan a karanta ya rubuta shi.
Karanta ya rubuta.
Dan a karanta a fassara. To kai kuma yanzu sai ka ce wai a karanta a wuce, kada a fassara. Wannan dattijo ya faɗi gaskiya.
Ya faɗi gaskiya.
Kaga shi da yake ba munafiki ba ne sai ya faɗi gaskiya, ya ce akwai hadisan wanda ba a fassarawa.
Ƙwarai.
Ya ce bai kamata a riƙa fassara su. Ya ce duk manyan malaman nan sun karanta waɗannan hadisan amma ba sa fassarawa. Ya ce sun san me suke. Ya ce ba sa fassarawa, wucewa suke yi.
Ƙwarai ko.
To yanzu saboda Allah a addinin musulunci a ce ma akwai wani abu wanda shi wannan abun a munafurce ne ba a bayyana shi. Allah kuma ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
Gaskiya ne.
Ya ce annabi Muhammad ka bayyana shine ka isar da abin da aka saukar maka, kenan ba a ɓoye komi a ilimi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To ya.